Watan Rabi'ul Awwal dai shine watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma a cikin sa ne ake gudanar da taruka domin tunawa da haihuwar ta fiyayyen halitta, wanda a lokacin akan gudanar da karance-karance da bayanai iri daban-daban da kan yi bayani dangane da kyakkyawan hali da ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A shirin Sokotawa Kwan Lahiya na wannan safiyar za mu tattauna da kacokan a kan abin da ya shafi batun mauludin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shirin da Shababul Faida suka ɗauki nauyin kawo muku. Kuma domin tattauna a kan wannan batu, yanzu haka muna tare da Sheikh Mansur Ahmad Makaranta Gusau, wanda shi ne za mu tattauna da shi dangane da abubuwan da suka shafi batun mauludin daga farko har zuwa ƙarshen wannan shirin. Sai mu ce akramakallahu, barka da shigowa a shirin Sokotawa Kwan Lahiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bari ka yi mana matashiya dangane da ya aka yi magana mauludin nan, shi kan shi dai mauludin nan menene asalin shi a musulunci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a kan munasabar da muke a kai ta maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, musamman a cikin wannan wata mai albarka na Rabiul Awwal. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, menene ake cewa maulidi da kuma asalinsa? Ko luga na Larabci, domin Larabci ne, an ce maulid Larabci ne, to ma'anarsa zai iya ba da ma'ana biyu. Imma dai haihuwa, sai ana cewa kaman masdari ne mimiyi, wasu na fahimta haka, maulid ai bi ma'anar wilada, haihuwa, ko kuma a'a, maulid zai karantar da ko ya fahimtar da zarafi, ma'anan zarafi lokaci ko wuri, lokaci ko wuri, lokacin da aka haifi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko wurin da aka haifi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan in mun koma wajen yaren Larabci kenan, maulid kenan sai a fi ɗaukar shi lokacin haihuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan a wajen yare kenan. In mun koma ga istilahin masu abin, abin da ake ce ma maulid shine taro na nuna murna da farin ciki akan zagayowar wani muhimmin lokaci wanda Allah ta'ala ya ba da wata babban ni'ima wadda ita ce tushen dukkan ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala, shine samo sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala sallam. A taru a yi murna, a yi farin ciki, a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan zagayowar irin wannan lokacin da aka samu wannan babban ni'imar. Shi kuma wannan abu a ce a nuna farin ciki da murna akan samun ni'ima ta Allah tabaraka wa ta'ala shine samo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan umarni ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, domin Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ce ayi murna, ayi farin ciki an samu fadla da rahma ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana cewa subhanahu wa ta'ala, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, da fadla Allah da rahma Allah za su yi murna, su yi farin ciki. Yin murna da farin ciki da fadla Allah da rahma Allah shine mafifici daga dukkan abin da za su tara. To a cikin rahama da fadla Allah kam babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine kai tsaye Allah tabaraka wa ta'ala ya kira shi rahma, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kamar yadda tafsirin Abdullah ibn Abbas ne ya gabata a wannan aya ta qul bi fadlillahi bi rahmatihi, da ya zo fassara rahmatihi ya ce fadlullahi al-ilmu wa rahmatuhu, ya ce Muhammadun sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fadla Allah al-ilimi, rahma Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma'ana rahmatun muhdatun, keɓe ni tsintsar rahma Allah ce da ya baku kyauta. Wani wuri Alqur'ani kuma Allah ta'ala na cewa wa rahmatul lil ladina amanu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahma ne ga mu'minai. To saboda haka ta ko ina dai Ya tabbata manzo Allah ne rahma, kuma shine tushen dukkan rahma, shine tushen dukkan fadla. To aya ta ce ayi murna, ayi farin ciki da fadla Allah da rahma Allah. Don haka ne in lokacin da aka samu fiyayyen halitta ya zagayo, ana murna, ana farin ciki. Kuma wannan haka yake ga dukkan magabata da suka rigaya, su suka yi istinbadin wannan. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah yana cewa, ya kamar yadda aka tambaya asali, menene asalin wannan abu? To shi dama asalin abu indi a musulunci ne, in ana neman sama masa asali, in zai samu asalin, to a Alƙur'ani ne ko a sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To abinda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake cewa, na sama ma yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bayyana farin ciki da gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, na sama mishi asali daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantatta, ma'ana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bayan manzon Allah ya hijira ya koma Madina, ya samu mutanen Madina suna azumin ranan Ashura, 10 ga watan Al-Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, aka ce ai wannan 10 ga watan Al-Muharram suna azumta shine godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala akan zagayowar ranar da Allah ya tseratar da Annabi Musa daga yunƙuri na halakawar da Fir'auna ya yi masa. To ran nan ne Allah ya tseratar da Annabi Musa kuma ya halakar da Fir'auna. To duk lokacin in 10 ga Al-Muharram ya zagayo, to suna azumi na 10 ga watan Al-Muharram, godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. To shine Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce to lallai kam in dai tseratar da Banu Isra'ila da halakar da maƙiyinsu Fir'auna zai sa duk irin wannan lokacin ya isa fadla da rahma in ya zagayo a yi farin ciki da murna da raya wannan lokacin da wata ibada, ito lallai lokacin da aka aiko Annabi sallallahu ta'ala sallam, don shi ba wata ƙabila ce ya tseratar ba kaɗai, a'a, dukkan halittar Allah ce Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi ta tseratar. To don haka in lokacin da aka samu fiyen halitta ya zagayo, lallai ya cancanci a girmama shi da ibada. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka kalli maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa girmama ranar haihuwarsa da wani abu na ibada, kamar a taro a karanta Alƙur'ani, a karanta siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ji ɗabi'u da halayen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to ai wannan abu ne wanda yake mai asali. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an riwaita hadisi ingantacce na azumin ranar Litinin, aka tambaye shi, ya Rasulullahi, me yasa kake karda don ranar Litinin ne sosai da azumi da wannan ibada? Manzo Allah amsar da ya bayar alaihi salatu wassalam sai ya ce, zaka yawmun wulidtu fihi, ai Litinin ce aka haife ni. Kaga duk mai hankali da tunani da ilimi sai ya fahimci manzo Allah ya girmama ranar haihuwarsa da yin ibada ta azumi. To don haka sai ya zama mashru'i a girmama ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata ibada daga cikin ibadodi wanda abin mutlaki ne, buɗe yake, ba dole sai azumi ba. In ciyarwa za ka tara almajirai ka ciyar da su don murna da farin ciki zagayowar ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a taro a karanta Alqur'ani, ko a taro a karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a taro a karanta waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suna da asali da tushe a sunna, wanda an yi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam an yabe shi, ya ji daɗi, ya yi farin ciki, har ya yi kyauta ta nuna jin daɗi na an yabe shi. To in aka raya wannan yini da irin wannan ibada, to duka abu ne wanda yake mai kyau. Don haka asalinsa yana da kyau. Malamai magabata duka sun tabbatar da wannan asali, irin su Alhafiz Suyuti rahimahullahu, Alhafiz Sakhawi, shi Alhafiz Ibn Hajar, Ibn al-Jazari, Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi da sauran malamai dai na duniya, waɗanda duk wanda aka jinjina ya isa malamin duniya da duniya take watan jin watan muhimmancinsa da gudunmawarsa a addinin musulunci, irin su Alhafiz Abu Shama da sauransu dai, wanda duk sun tabbatar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyau matuƙar za a gudanar da shi akan dokoki, bai saba ma Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, na nuna murna da farin ciki da godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da abin da yake karɓaɓɓe yardadde ga addini. To wannan abu ne wanda yake mai kyau.
To malam, za a abubuwan na da yawa, amma shiga da zama muna ɗan
Haka ne.
Na'am, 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 haka ne, haka.
Game da manufar yin maulidi da kuma matsayinsa wajen musulmi a da da kuma yanzu haka.
To alhamdulillah, shi manufar yin maulidi isar da saƙonni ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ce isar da saƙonni, a isar ma al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam cewa imani bai cika sai da ƙauna da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama daga saƙonnin da za a aika, me matsayin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a so Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ji darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Alƙur'ani da sunna, na cewa Allah ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da dukkan wata halitta. Duk wannan saƙonni ne ake domin shi mumini in yi ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmansa da darajarsa a wajen Allah, to zai ƙara son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara girmama shi, ya ƙara ƙaddara shi a cikin zuciya, domin umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma kamar yadda na yi bayani cewa al'umma da suka gabata sun girmama maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tun daga lokacin da ba irin wannan hai'a na maulidin ake yi ba, amma dai za a fahimci watan al'umma tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun girmama a haihuwar Annabi sallallahu ta'ala wasallam, kuma sun daraja watan siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji da yawa sahabbai suna cewa sifli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don Allah sifanta min ya manzon Allah yake. Kaga suna son su ji yaya sifofinsa kyawawa ɗin nan, ya ɗabi'unsa kyawawa suke. In tabi'i ya haɗu da watan sahabi irin Ata ibn Yasarin ya haɗu da Abdullahi dan Amr ibn al-As, yake cewa akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labarin ya sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ya ci gaba, ajal innahu lamawsufun fi tawrati bi ba'd sifatihi fil qur'ani inna arsalnaka shahidan, har ya zuwa ƙarshen dai hadisin, hadisin Bukhari ne. To wannan kaga ya nuna kula ta magabata ga Annabi sallallahu ta'ala wasallam, wanda shine nafs abin da ke gudana a maulidin Annabi sallallahu ta'ala wasallam. Sannan kuma kacokam a jiya ya halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, shine babban sako, ga yadda fa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Manzon Allah ya kai matuƙa wajen haƙuri, ya kai matuƙa wajen tsoron Allah, ya kai matuƙa wajen watan tawadu'i, ya kai matuƙa wajen tausan halitta, har dabbobi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a cikin aji tausansu. Wannan shine ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Allah ne tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da kyakkyawan koyi a cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda ke ƙaunar rahama Ubangiji yayi koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai maulidi ya zama wani dandali na isar da waɗannan saƙonni. Saƙonnin suna da yawa ƙwarai da gaske, la'akari da lokaci. Na'am, na'am. Manufa.
Kamar matsayin nasu da muke magana, kamar a da yadda kila aka riƙe shi da kuma yanzu, kamar za a gwada cewa riƙon da suka yi mishi a baya ya yi na yanzu ƙarfi ne, ko kuma a'a, na yanzu kamar sun ɗara ma na baya ɗin kamar ƙara azama al'amarin?
A'a, ko kaɗan. A kowane lokaci da irin tashi buƙata, kowane lokaci da irin tashi buƙata. Kaga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye a cikin sahabbai, ga sahabbai, to shine babban makaranta, shine muhaddith mai karantar da su, shine mai karantar da su Qur'ani, shine mai karantar da su duk ilmoma ba da sunan waɗannan ilmomin ba, amma sun karɓi ilimi watarro tsintsarsa daga manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam. Amma da zamani ya tura, sai aka ga akwai buƙatar raya wannan ilimin da aka karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kai shi matata, a tace wannan ya fita nan, sai a ce wannan sunan shi ulumul Qur'an, wannan sunan shi ulumul hadith, wannan sunan shi watan usulul fiqh, wannan sunan shi kaza, wannan sunan shi kaza. Kaga duka daga baya aka samu wa'annan ilmomin, amma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abun wuri guda yake. To kaga dan haka a iya samun canji, nau'in girmamawa da nuna murna da farin ciki zai iya bambanta a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan lokaci, za a iya samun bambanci, amma dai tushen asalin ɗaya ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna cikakkar ƙauna da soyayya, wanda shine abin da maulidin Annabi sallallahu ta'ala wasallam yake karantarwa. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga su tare da shi, kaga ba su da buƙatan Su zo su ce wani ya karanta musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga su kuma tare da shi. A in sun kalle shi, ga su gashi, ɗabi'unsa, halayensa duk gashi suna karanta. Sifofinsa kyawawan nan, ba a taɓa samun wanda Allah ya halitta da kyawawan sifofi ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi suna kallo. To su ko waɗanda ba su rayu da shi ba sai su ce to a karanta mana abincin da sahabbai suka samu wanda mu ba mu same shi ba. To kaga zai bambanta, wanda zai jawo ire-iren waɗannan taruka da sauransu duka. Na'am.
Mu je ga magana ta son Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, da yadda ake son shi ko kuma yadda ya kamata a so shi da kuma yadda su magabata ɗin suka so shi.
Alhamdulillah, wannan watan nukta ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Son Annabi sallallahu ta'ala sallam abu ne mai muhimmanci wanda shine tsintsar imani, shine haƙiƙanin imani. Kuma shi son Annabi sallallahu alaihi wasallam ga musulmi ba shawara bace, ba ana ba mutum shawara ba ne, ba ana ba shi abin nan ba ne, a'a, wajibi ne. Son Annabi sallallahu ta'ala sallam wajibi ne, yadda ka san wajibin imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan san shi yake wajibi. Ya zo a cikin Alƙur'ani wurare da yawa, Allah Tabaraka wa ta'ala na umarni a so Annabi. Shi Alƙur'ani ma ba a so Annabi ya ce ba, a'a, a fi son Annabi fiye da komai, fiye da kowa. Akwai bambanci tsakanin so da fin so. Zai yi ina son wannan abun amma na fi son wannan akan wannan. To shi aka fi ba ƙarfi, madalla. Wannan shine son Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mafifici. Haka aya Alqur'ani ta ce, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine macancancin mu'minai su so fiye da kawunansu. Allah ta'ala ya ce duk mumini ya fi son manzon Allah fiye da ranshi, ya fi son manzon Allah fiye da iyalan shi, ya fi son manzon Allah fiye da dukiyarsa, ya fi son manzon Allah fiye da komai nashi. To wannan shine umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma in bai yi haka ba an samu matsala. Haka Alqur'ani ya ce a wata ayar kuma, ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Wannan aya doguwa, madmunin abin da ta kunsa, Allah ta'ala ce ka faɗa musu ya Rasulullahi, in dai iyayensu ko ‘'ya'yansu ko ‘'yan uwansu ko matansu ko danginsu ko wata dukiya da suka mallaka a Makka ko kuma wasu manya-manyan kantan-kantan gidaje da suka gina a Makka, su suka zaɓa akan Allah da manzan Allah da jihadi fi sabilillahi, duk sun zaɓi wancan abubuwa suka bar Allah da manzan Allah. To Allah ta'ala ce ka ce musu ya Rasulullahi fatarabbasu. Kin hijira fa suka yi saboda sun zaɓi waɗannan abubuwa, sai Allah ta'ala ce fatarabbasu, ka ce musu su saurara. In Allah ya ce a saurara, to abinda zai zo bayan a saurara din baya da kyau. Daga ƙarshe sai ya ce hukunci ne mai tsanani, sai ya ce wallahu la yahdi al fasiqin. Allah bai son fasikai. Aka ce ma'ana duk wanda ya fifita uba ko ɗa ko mata ko dangi ko dukiya ko wasu gidaje ko wasu jaruka a kasuwanci da yake gudanarwa, su ya zaɓa akan Allah da manzon Allah, to wannan sunansa fasiki. Kaga Allah ta'ala ya ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da komai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Watan ɗayan ku imanin shi bai cika, a wata fasara. La yu'minu ahadukum ay la yakmulu imanu ahadikum, inji fasaran wasu. Wasu suka ce a'a, babu shi kwata kwata ma. La yu'minu ahadukum, ɗayan ku bai da imani har sai ya fi so na fiye da iyayensa, fiye da ‘'ya'yansa, fiye da dukkan mutane gabaki ɗaya. Kaga yanzu mun fahimci son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shawara bace, ba ganin dama bace, ba ra'ayi ba ne a ko ya samu hali, a dole dole ne, Allah ne ya farlanta haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta haka, kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su, kamar yadda kace ya magabata suka tafi.
ra'ayi ba ne ko mutum ya
Magabata kam sun ɗabbaka abinda Allah ya umurce su da su, domin sun tabbatar da sun fi son manzon Allah fiye da dukiyarsu, fiye da iyayensu, fiye da ‘'ya'yansu, kuma sun nuna abin a aikace. Wannan shi ya ƙara masa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Sun fi son manzon Allah fiye da kowa. Haka aka tambayi Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya kuke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il baridi ala zama.
Wallahi mun fi son manzon Allah fiye da dukiyarmu, fiye da ƴaƴanmu, fiye da iyayenmu, kai fiye da ruwa mai garɗi lokacin tsananin ƙishirwa, ƙishirwar da in baka sha ruwan ba za ka mutu. To mun fi son manzon Allah fiye da wannan ruwan. Ma'ana kenan sun fi son manzon Allah fiye da rayuwa. Kaga haka suka nuna. Haka Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu shine jagoran masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Sayyidina Umar al-Faruq, babu lokaci, amma kowanne da za mu bi watan kowanne shawahid ɗinsa yadda ya nuna ƙaunarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umaru fa cewa yayi wallahi ya fi son baffan manzon Allah ya musulunta bisa ga musuluntar baban shi. Baban shi fa wanda ya haife shi, ya fi so a ce Abbasu ya musulunta, ko Abu Talib ya musulunta bisa ga musuluntar baban shi. Yace saboda mi? Na san manzon Allah ya fi son musuluntar Abbasu ko Abu Talib bisa ga musuluntar babana. Don haka wata rana suna tafiya sai ce wallahi ya Rasulullahi, na fi son ka fiye da matana da ‘'ya'yana da dukiyata da komai, in ba rayuwata da ke tsakanin haƙarƙarina ba. Manzo Allah ya ce ina Umaru, ai akwai sauran aiki. Ai kaga sai ka fi so na fiye da rayuwarka da ke tsakanin haƙarƙarinka sannan kake mai imani. Manzo Sayyidina Umaru ya ce ya Rasulullahi, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da Alƙur'ani, wallahi kai na fi so yanzu fiye da rayuwata da ke tsakanin haƙarƙarina. Manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, yanzu kan imanin yayi geji, yanzu imanin ka yayi geji. To haka dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke.
Saboda haka babu kaso 99 bisa 100 na son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai dole a so 100 bisa 100 kenan.
A'a, shi kuma baiwa ce ta Allah. Baiwa ce ta Allah. Son Annabi sallallahu alaihi wasallam 100% yannan ya danganta da shi matsayinka a wajen Allah, gwargwadon abin da zai baka. Amma kai ka ce wai ka zaɓa, a'a, ana son ka ƙure malejinka. Ai kaga idan wata mota ta ƙure malejinta ta kai 120, to wataƙila gudun 60 ɗin wata ne. A lokacin wata kuma tana da 220. Kaga daban-daban ne yadda ka san motoci a gudu da kuma yadda aka ƙera su, to haka bayin Allah suke a wajen soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bahaushe da ya ce kamar gwargwadon kurji dai gwargwadon ruwan.
Kowa ƙwarai da gaske, kowa da irin baiwar da Allah ya masa cikin son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ake so mutum ya ƙure malejin.
To ba da la'akar wakala. To mu diba batu na darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma haƙoƙin shiga su kansu al'umma.
Darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙoƙinsa, darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, abu ne wanda yake mai da yawa. Ma'ana kaɗan daga ciki, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin halitta. Kaf duk abin da ake ce ma halitta, ba mahalicci ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama da wannan halittar a daraja. Wannan ittifaqi ne ga baki ɗaya, babu saɓani ga al'umma musulmi akan cewa manzo Allah shine mafificin mafifita ga baki ɗaya, domin nassosa na Alqur'ani da suka tabbatar da manzo Allah shine mafi girma da daraja na halitta. Sannan in muka koma a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin girmansa da darajarsa, shine mafifici. Sannan kuma abubuwan da Allah ta'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba sauran annabawa ba, domin su annabawa su ne mafi girma da daraja a bayin Allah. To sai Allah ya zaɓi cikin annabawa, sai ya zaɓi manzanni. To cikin manzanni 313 sai kuma ya zaɓi ulul azmi minar rusuli guda biyar mafiya girma da daraja, 'yan majalisar ƙoli na manzannin Allah ta'ala su ne guda biyar. To a biyar ɗin ma sai Allah ta'ala ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu. Don haka yake cewa wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Haƙiƙa mun riƙe alƙawalin annabawa ɗinnan manya waɗanda babu irin su, mun riƙe alƙawalin su. To da Allah zai fara lissafi sai ce wa minka, mun fara da kai. Malamai suka ce fifikon manzo Allah yasa aka fara da shi. Amma ai Annabi Nuhu ya riga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim ya riga shi da shekaru dubbai, Annabi Musa ma da shekaru dubbai, Annabi Isa da shekaru ɗaruruwa. Amma da Allah ya fara sai zai fara ambato na list na biyar ɗin nan, to sai aka ajiye wa ya fara zuwa, wa ya fi tsufa, a'a yanzu wa ya fi girma da daraja dai. Sai aya ta ce wa minka, sannan aka koma lissafi da tartibi, wa min nuhin wa Musa wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Wannan martaba kenan, darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da iyaka. Shine mafificin halittar Allah.
Kuma duk yadda zaka karanci girma da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar da babu sifa ta uluhiyya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba Allah ba ne, manzon Allah ba dan Allah ba ne, ya koru Allah tabaraka ta'ala baya da da. Allah subhanahu ta'ala ya tsarkaka gabarin dukkan abin da yake na ƙa'isu ne. Don haka duk yadda za a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata daraja, to kada dai a manta, kada ya fita cikin tunani cewa Abdullahi wa rasuluhu ne. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tutruni kama atrat an-nasara ibn maryama, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Don haka duk abin da za a faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na daraja a faɗi, amma kar a yi irin yadda nasara suka yi akan Isa ɗan Maryam. Sun ce Allah, sun ce ɗan Allah, sun ce thalithu thalatha, na ɗukun alloli. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi wannan, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah, cikakken bawan Allah wanda ya bauta ma Allah fiye da duk halitta Allah. Kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan shine. Sannan kuma haƙoƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Kaga imani da shi yana daga haƙoƙansa, binsa da koyi da shi yana daga cikin mafi girman haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce na aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne dan ku bi shi, dan ku yi da'a gare shi, dan ku ya zamo shine manhaji, tafarki. Yaya za ka rayu, ya manzon Allah ya rayu, ya kome naka, to ga ma'auni nan an aiko maka, shine sayyidina Rasul.
Ya zan bisa koyarwar tashi za a
Bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan haƙƙin manzon Allah ne. Duk abin da musulmi zai yi ya ga yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kuma yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To wannan biyayya Allah ta'ala ya faɗi ta cikin Alƙur'ani da yawa, ina wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam fa kun tsira. Adi'ullaha wa adi'ur rasula. Wani wuri ma ya ce wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya da'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da'a ga Allah. Don haka yana daga cikin abin da ake karantawa a yi ma musulmi bita, wajabcin koyi da biyayya da kankamewa ga tafarkin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda yana ma daga cikin alamomin soyayya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Na'am. To, malam, sai magana ta girmama Annabi din a wajen al'umma da kuke kallon al'umma, kuma yadda yake a yadda magabata suka yi shi da kuma yadda yanzu haka jama'a suke wurin al'amari da ya shafi a girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To gaskiya kamar yadda ayoyi suka tabbatar, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar, girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Girmama haƙƙinsa wajibi ne. Kuma in muka koma ga rayuwar magabata tun daga sahabbai, an ce magabata su ne as-salafus salih, magabata na ƙwarai, al-qurunul mufaddala, sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, su ne al-qurunul thalatha al-mufaddala. To sun gwadi kyakkyawan misali cikin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai da yawa sun taho Allah ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sahabbai suna girmama shi iya girmamawa. Hadisi ɗaya daga ciki da zan yi magana kan shine hadisin Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi ya zo ya tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi Hudaybiya, sulhul Hudaybiya, cewa mutanen Makka ba za su bari manzo Allah ya shiga Makka ba yayi umra, ya taso kuma daga Madina, amma a tattauna dai a fitar da wata matsaya. To abin da Urwa ya gani ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin da ya tashi, sai ya zamo kamar wani ɗan jarida. Yana bayanin, kai, ni abin da na gani ya tayar min da hankali ƙwarai. Ba ma abin da ya kai shi yake ba da bayani ba, abin da ya gani.
Abin da ya gani.
Ya ce wallahi mutanen nan suna girmama shi matuƙar girmamawa. Ya ce ta kai ga mata na khamanu khamatan illa waqa'at fi yadi wahidin minhum fadalaka biha wajhahu wa jilda. Ya ce na ga ko kaki ya ba su barin kakin shi ya faɗi ƙasa ba. Majinarsa ba su bari ta faɗi ƙasa, ribibinta suke yi su shafa ga hannuwansu, su shafe ga jikinsu, su shafa ga tufafinsu, haka na ga suna yi. Wa ma amarahum bi amrin illa ibtadaru amra. Da ya ba su umarni, rige-rige suke, wa zai riga wani aikata umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in yana magana, khafadu aswatahum indahu, sannan sun yi shiru, sun yi ƙasa-ƙasa da muryarsu in suna magana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wala yuhidduna ilaihi an-nazra ta'ziman lahu, ba su iya ƙura ma manzon Allah ido saboda girmama ga manzon Allah. In yana manzon Allah na nan, sahabbai na gaban shi, kowa ya soke kai bai motsi. Sai manzon Allah ya bashi umarnin yayi magana. Kuma tunda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, daga ladabin da manzon Allah ya koya ma sabon manzon Allah da girmama shi, ce to in kuna gaban manzon Allah daga yau, in ji Allah, Kada ku sake ɗaga sautin ku sama da sautin manzon Allah. Duk wanda yayi gigin haka, ibadarsa za ta lalace gaba ɗaya, sallarka, azuminka, zakkarka, duk wata ibada taka, an tahbada amalukum antum la tash'urun. Ibadar ku za ta lalace ba ku san ta lalace ba. Tun daga ran nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in suna magana da Annabi sai kamar mai yin raɗa. Sai manzo Allah ya ce, me kace fa? Ƙara maimaitawa in ji, saboda girmamawa da ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga yanzu in muka kwatanta da irin wancan lokaci, girmamawa sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi nesa ƙwarai. Sun yi nesa ƙwarai. To mu yanzu abin da muke so mu kwatanta, mu kwatanta ma ka ji sahabi na cewa wallahi wallahi bolin abin hawa, jaka wadda manzon Allah ya hau, bolinta ya fi duk, sai ya faɗi wani abu na kafirai haka wanda yake suna ganin girman shi da darajar shi, sai ya ce bolin nan na jakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi girman darajar wasu kafirai ko wani abin da suke girmamawa. To wannan ya nuna irin yadda suka kai matuƙa a cikin girmama Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya zamo ruwa ma, ruwan alwallarsa, yabtadi wa kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi. In manzo Allah ya rage ruwan alwala, sahabbai waɗannan da Alƙur'ani ke ce mana masu isari ne. Sahabi in yana cikin buƙata ya ga wani ɗan uwan shi da buƙata, sai ya aje tashi yayi haƙura ya ba ɗan uwan shi. Amma wajen neman albarkar manzo Allah da girmama shi ba su isari. Sai Urwa ya ce suna kusan su yi buge-buge watan wajen ruwan alwallar da manzon Allah ya rage, ko a cikin ƙwarya ko a'a ruwan da yake wanke gaba suna zubowa, ba mai son ya ban ma wani, kowa na
Kamar kowa na ta ƙoƙari ya tara ya ɗiba.
kowa na ƙoƙari ya tara. Rigima ake yi wajen rabon gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam in an mai aski, saboda girmamawa sahabbai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Riga Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suke jiƙawa. Asma'u bintu Abi Bakrin tana faɗi, hadisi tabbatacce, in riga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata wadda ya wafati a cikinta, ya ce tace suna jiƙata suna ba marar lafiya yana sha ya warke. Marar lafiya a jiƙa rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai fa waɗanda su manzo Allah ya karantar da su sunna, manzo Allah ya karantar da su Alqur'ani, manzo Allah ya karantar da su manhaj tsintsa na tauhidi tsintsa, amma gashi suna nuna girmamawarsu da darajantawarsu ga janibin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Don haka ba za mu iya yadda sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ba ko kaɗan, sun tsere. Don haka ma Allah ya kira su as-sabiquna al-awwaluna. Sun tsere, ba a cin musu, sai dai a kwatanta, a yi ta kwaikwayon yadda za a yi a kwaikwayi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin girmama Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
To akramakallah, da yake yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tare da mu. Kamar idan jama'a za su bibi ta fannin hadisai da ake karantawa da aka ruwaito daga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a iya cewa kamar sun kama hanya na soma yin kwaikwayo da waɗannan abubuwan na girmamawa ta yadda da aiki da ɗabbaƙawa cikin abubuwan da duk aka ce Annabi ya aiwatar, ya zama su ne suke ƙoƙarin kwatantawa haka.
Haka ne, tambayar da aka yi, haƙiƙa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam baya tare da mu a irin wannan rayuwa. Amma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana tare da mu ta kuma wani fanni daban. Wa alamu anna fikum rasulullah. Domin manzo Allah ke da matsayin yanzu in kai mai salati zai mayan maka. Zai amsa da salatin da kai. Mala'ika zai sanar da shi wane yayi maka salati. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yana tare da mu a koda yaushe, matuƙar mun kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin hanyoyi kulawa da sunnarsa, da raya sunnarsa, da karantar da sunnarsa, da ɗabbaka sunnarsa alaihi salatu wassalam, wannan duka yana cikin girmamawa na manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam. Ai ta yawan karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ba da juhudi mai girma, ma'ana a ƙarar da rayuwa cikin asan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ita sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce rayuwa ka cokam. Don haka zaka ga magabata sun tashi sun ci kilomita 1000 ko mil 1000 akan su samo hadisi ɗaya wajen wani sahabi ko wajen wani wanda ke da hadisin, Don su samu saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
saboda su samu saƙon Annabi.
To kaga in dai wani zai ci kilomita, in aka ci kilomita 1000 zai mil 1000, to zai kai kilomita wajen 1500 ko dubu da ɗaruruwa dai haka. A ci waɗannan kilomitotan sama da zuwa Lagos a samo hadisin Annabi ɗaya.
To ka koga sun ba da muhimmanci. Don haka mu kuma wane muhimmanci za mu ba wannan sunna na tsayawa a raya ta, a karance ta, a fahimce ta kyakkyawar fahimta? Bayan an karance ta, an fahimce ta, sannan kuma a ɗabbaƙa ta. Duk wanda ya raya sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to haƙiƙa ya so Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Duk wanda ya raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
Akramakallahu, to yanzu da yake na san jama'a masu sauraron mu sun matsa su shigo a cikin shirin, amma mu je daga ƙarshe mu yi magana akan sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ganin wasu na iya samun su, kuma in haka ta faru menene hukuncin yin hakan?
Wal iyazu billahi, sakin baki a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haɗari gare shi. In dai faɗa ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam baƙan magana ko wani abin da bai dace ba ya sa mutum ya zama zindiki. Haka magabata suka ce. Abin da suka ce, idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'alam annahu zindiqun. Idan kaga mutum na intiƙasin darajar sahabi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar da zindiki ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta a cikin watan intiƙasin darajar sahabbansa. To sahabbai kenan, sai abin ya zama mana ma'auni. Don haka intiƙasi ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haɗari ne babba, wanda kamar akaifa mutum ya wulakanta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar akaifa, to ya shiga haɗari mai girma wanda hukuncinsa a kashe shi. Haka Sayyidina Umaru ya ce, wani ya gaya masa Sayyidina Umaru bakan magana, sai wani daga cikin sahabbai ya zare takobi ya ce bari in sare kan munafiki. Ya ce a'a, dakata dakata, dan ya zage ni ko ya faɗa min bakan magana ba hukuncin shi a kashe shi ba. Manzon Allah zai faɗa ma haka kai tsaye hukuncinsa a kashe shi. Kaga duk wanda ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mugunyan magana ko maganar da bata dace ba a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kada mu ɗauka fa mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa, kamar mu'amala da ordinary mutum ne, ko kuma sauran yadda muke mu'amala da abokanmu ne. A'a, akwai maganar da in ka gaya ma abokinka ko wani mutum shi ba komai, amma in ka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan akwai komai kuma akwai haɗari babba. Yanzu dai riga Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya ce ta yi makal-makal ko ta yi datti, da niyyar wulakanta rigar, da niyyar ɗaukar rigar ba komai ba, da niyyar fake-fake da lamarin riga, in mutum ya faɗi haka hukuncinsa a kashe shi. Riga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ina ta ga ya kai zatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam din. Don haka haɗari ne babba a yi koyi da sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su iya faɗin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Mas'udin, kamar da Imam Al-Qadi Iyad ya kawo, ya daɗe sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yana jin nauyi, tunda Allah ta'ala ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku ji nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku girmama shi. To Abdullahi ibn Mas'udin ya ce wallahi ya shekaru bai faɗin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba manzon Allah ya fati fa, ran nan kwatsam sai gashi da kasan tuntuɓe ya faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kawai aka ga yayi shuru, sai kawai gumi yana ta kare mishi, sai hawaye, sannan sai nisa ya ce haka muke so. Ma'ana ya ji yayi wani tuntuɓe ya faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yana jin yayi su'ul adabi, ya muna na ladabi ga hadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗannan ba za su faɗa manzon Allah abin da bai dace da shi ba ko kaɗan. Kuma su ne magabatan mu, su ne kuma za mu yi koyi da su a cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda, ina ƙara maimaita, wanda ya wulakanta daraja daga darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya dibi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ko ɗin nan fa wulakanci ne. Ko wulakanci ne, kamar ka ce ko kaza ko wane. To in mutum ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci yayi wulakanci ƙwarai da gaske, domin ko ɗin nan wulakanci ne, ba ƙarami ba. Don haka al'umma su guji, ko karatu ake yi, ana son mutum ya zama mai ladabi. In ya zauna yana karantarwa ya zama mai ladabi, me zai faɗi wanda ya shafi manzon Allah? Ka yi taka tsantsan, ka zama mai ladabi da kaffa kaffa, kada ka je gyaran doro a kare wuya. Kada a je gyaran doro a kare wuya. Don haka sai an yi kaffa kaffa da hulɗa da mu'amala da janabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'amari ne wanda yake mai girma. Allah ta'ala fa saboda girmama shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara cikin Alƙur'ani da ya Muhammadu.
Amma ya ce ya Adamu, ya Ibrahim, ya Nuhu, ya Dawudu, ya Musa, ya Isa ibn Maryama. Kowane annabi ya kira shi ya, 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 amma ba ya Muhammadu. In Allah zai kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya koya mana ga yadda zamu yi, sai ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. In Allah zai kira shi sai ya kira shi da makami. Amma gaya ma Allah ya ce kar ku sake kiran manzon Allah gaya irin yadda kuke kiran junanku. To manzon Allah da aka hana a kira gaya, a ce gaya, a kira sunan shi karara, a'a, sai dai da makami. To ai kaga Allah ba zai yadda a faɗi wani abun da yake wulakanci bane, naƙasa daraja bane na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya haka ya halaka. Ko akwai gwamnatin musuluncin da za ta zartar mai da hukunci ko babu, to a wajen Allah da ya halaka.
Na'am. To akramakallahu, bari mu dan dakata anan mu ba masu sauran mu dama shigowa su yi tambaya ko neman ƙarin bayani a cikin abubuwan da muka tattauna, wanda daga bisani kuma sai mu dawo mu naɗe tabarmar shirin. Masu mu, shirin Sokoto Kwan Lahiya ne ake sauraro daga nan gidan rediyon Vision FM, kuma kamar yadda kuka ji muna tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ake yi a cikin wannan wata na Rabiu Awwal, inda muke tare da Sheikh Mansur Ahmad Makaranta Gusau. Kuma kun ji bayanan da malam ya yi mana tiryan tiryan tun daga farkon tattaunawar tamu har kawo wannan lokacin. Kamar yadda ambata, za mu ba ku damar shigowa tambaya ko neman ƙara bayani, mu samu mutum biyu ko uku da za mu ɗauki kiran su. Mun bari ne an yi ta bayanan saboda bayanin ya isa ga jama'a a samu a gamsu da bayanan da ake isarwa. A kira mu a 07049222925 da 07049219925, sai kuma 07055726849. Su ne lambobin da ake kiran mu. Kuma idan aka kira aka same mu, a rage sautin akwatin rediyo, a yi magana mai ma'ana daidai abin da muka tattauna, a kauce ma kalamai na zagi, batanci ko ƙazafi ga wani, ba su ne manufar gabatar da wannan shirin ba. Muna fatan a kiyaye da sharuɗan idan aka same mu. Bari mu fara da mai wannan kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Barka da kwana. Suna na Muzammil Butan Tirga.
Muzammil, muna tare da kai, menene gudunmawarka?
To na ji abubuwan da Allah ji mallam ya tattauna da su, kalolin da ya ba su na wanga wata da salatin da aka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya muna nan mun shirya tsaf, wanga wata Allah su za mu yi mauludi. To tambaya ta anan, dole sai cikin wannan wata za a mauludi ko bayan ya hita ana da damar yin mauludi? An tambaya ta ga mallam, Allah ya taimaka kuma ya bada sa'a.
To za ka ji amsa ta wannan tambayar taka daga malam insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Muna magana da Abubakar daga gidan Bahuri.
Abubakar gidan Bahuri, muna tare da kai.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Cewa ne da Allah, to wai shi kamar lokacin da
Gidan Bahuri, layinka ya tsinke, sai kai ƙoƙari ka sake samun mu don ka isar da tambayar ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Alhaji Ibrahim, kana tare da Abu Ja'far As-Salafi, masallacin Shehu.
To Abu Ja'far, muna tare da kai.
Alhamdulillah, da farko ina wa malam barka da zuwa kuma tare da fatan Allah mai da shi gida da gurin aiki lafiya.
Madalla.
Tambaya ta da nake da ita a gurin malam ita ce, shin ware wani lokaci ko rana ko wata don nuna farin ciki na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin menene matsayinsa a musulunci? Ko kuma a'a, rashin yin haka yana nuna rashin nuna soyayya ga manzon Allah, ko kuma inkari akan yin haka yana nuna kiyayya ga manzon Allah? Tambaya ta farko kenan. Sannan abu na biyu kuma, idan aka ce za mu ware lokaci don nuna farin ciki da ran da aka haifi manzon Allah, a shekara muna da wata 12. To a wata 11 ɗin duk ba wani abu da za mu ware don nuna soyayyar mu ga manzon Allah sai a wata ɗaya lokacin da aka haife shi? Tambaya ta uku kuma, misali, kafin ni kafin malam, manzon Allah ya rayu sama da shekara 1400 da wani abu, ya rayu da sahabbansa. Ko kuma akwai wata igiya ta salsala ta tarihi da ta nuna cewa daga zamanin manzon Allah akan zuwa sahabbai zuwa tabi'ai ya zuwa kawai? Duk bayanan da malam yake yi yana ƙoƙarin kawo abubuwan da ya kamata a ce mutum musulmi ya yi sauransu. To ina.
Ga idan wannan ɗabi'u ne cewa manzon Allah ya umarci mutane da yin azumi, sun gan shi na yin azumi ranar Litinin, an tambaye shi ne dalilin da yasa yake yi, ya faɗi dalilin da yasa yake yi. To ina tunanin cewa idan har koyi za mu yi da manzon Allah, ya kamata a ce mu yi koyi da shi wajen azumtar wannan azumi na ranar Litinin, kuma ya kwaɗaitar da mu da yin azumin ranar Alhamis. Ya kamata a ce duk mu karantar da al'umma su dinga yin wannan. To wannan shi ya kamata a ce mu dinga yi. Sannan malam ya ɗauko wasu ayoyi da dama wanda lokaci ya tafi sosai da dama, ba dama a ce a yi shari'a akan su ko kuma ka ce wani abu akai. A fahimtar da malam ya ɗauka na cewa Allah ya ce kul bi fadlillahi, wannan ayar zuwa a ƙarshen ta so cikin sautin Yunus. Malam yana da wani salsala na tarihi da nuna cewa wannan ayar tana nuna cewa yin tana ƙarfafa koyi ga manzon Allah, yin maulidi ga manzon Allah, wannan ayar take nunawa. Malam yana da wani magabaci da ya gabace shi a tun da kan sahabbai, tabi'ai, har zuwa waɗannan malaman namu da muke rayuwa da su, su Malam Abdullahi, su Shehu Dan Fodiyo, akwai fahimta akan cewa yin wani maulidi wannan ayar take nuna.
To madalla Abu Jafar, Abu Jafar, lokaci ya tahi kamar yadda ka ambata, bari mu dakata a nan. Kuma ina jin da kira-kiran naku biyu za mu ja layi zan ko uku, malam ya bada amsa waɗannan tambayoyin, saboda lokacin ya riga kawo jiki. Akramakallahu, ka ji tambayoyin waɗannan mutanen
Na ji tambayoyi ƙwarai da gaske duka na ji.
Akramakallahu, bari ka ba su amsa.
To, a biyo tambayoyin kaɗan misali, musamman wanda ya ƙare yanzu.
Na'am.
Kamar ya fi tambayoyin da yawa.
Na'am.
Na farko ya ce?
Yake magana kama ware lokaci ko kuma rana idan
Masha Allah. Ware lokaci da rana shi munasaba ce ake kallo.
Na'am.
Ba wai watan al'umma da ke maulidin annabi ba su nuna farin ciki da annabi ba sai Rabiul Awwal, hasha wa kalla.
Na'am.
Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin haka mu ce mun mance da annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba mu ko taɓa mancewa da shi ba, balle ayi maganan tunawa.
Na'am.
Kullun waɗanda suke maulidin nan tsakaninsa da Allah mai wannan magana.
Na'am.
Ya je makarantunsu, ya je gidaddajinsu, ya ga suna da wata hidima ko wani shagali wanda ya wuce na annabi sallallahu alaihi wasallam. Karatun Alƙur'ani wanda manzo Allah ya zo da shi, karatun sunna hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sannan yabon annabi sallallahu alaihi wasallam wanda an yi a gaban shi, wannan duk shine harkar su kullun.
Na'am.
Shi Rabiul Awwal munasaba ce, ita kuma munasaba sunna, kiyaye munasaba sunna ce ta Allah. Da aka samu Alƙur'ani a watan Ramadana, a watan Ramadana ne, shahr Ramadana alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadana shine watan da aka saukar da Alqur'ani. Saboda kiyayewa da girmama munasaba, Allah tabaraka wa ta'ala ya shar'anta yin azumi a cikin wannan wata na Ramadana. Saboda mi? Saboda gode ma Allah watan da aka samu Alqur'ani ya zagayo. Sannan kuma ina tambayar dan Allah mai tambayan nan, watakila ina jin dan uwana ne almajiri ko malamin shi yana tafsiri a Ramadana. Don Allah sun ƙaurace ma Alƙur'ani ne cikin wata 11, sai Ramadana kaɗai suke tunawa da littafin Allah. Ramadana kaɗai suke tunawa da littafin Allah. In ya bani amsa, to wannan ita ce amsa. Watan Muharram wata 11 ba ruwansu da Alƙur'ani. Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura kenan, sai Ramadana kaɗai. To wannan shine amsa. To amsar da zan ƙara bashi in ya ba kanshi wannan amsa. Lallai kullun masoya annabi ba su da harka sai annabi. Ka tafi makarantunsu, ba su da abin da suke karatu sai Ashifa, sai diwani, sai hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, Bukhari da Muslim, wannan duk sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To wanda ke wannan zaka ce masa wai ba ruwan shi da annabi sallallahu alaihi wasallam sai cikin Rabiul Awwal kadai? To amsa dai shine tafsirin da kake yi ko kuke yi ko wani wanda ka yarda da shi yake yi, kuma dukkan arewacin Najeriya ko ma Najeriya ko Afirka ta baƙar fata ana raya watan Ramadan da tafsirin Alƙur'ani. Kuma ina tambaye shi ya kawo man hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe Ramadana da yin tafsiri. Ya kawo man magabaci ɗaya, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali, kai ka ajiye waɗannan, taho ma cikin tabi'ai. Faɗa man tabi'i ɗaya da ya tsare duk Ramadana ya zanna ya kafa kujera da alaramma da mai karanta tambayoyi ana karanta tafsiri, in Ramadanan ya ƙare kuma an rufe sai baɗi. Faɗa min wani magabaci da kake da shi wanda ya haka. Amma duka wannan ana yi ne saboda munasaba. Magabata ne suka ga dacewar yin haka. Munasaba ce.
An samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata mai albarka, don haka aka garaya wannan wata na da girma kuma yana da muhimmanci. Alhafiz Ibn Hajar, kada ya manta, wannan magana ba magana ce ta ni da shi ba ko da wasu, a'a, magana ce wadda ta yi shekaru 1000, ta fi shekara 1000 ma malamai na tattauna ta, irin su Alhafiz Abu Shama, Alhafiz Abu Shama, irin su al-Imam Nawawi, irin su Alhafiz Ibn Hajar, irin su al-Imam Suyudi. Maganganu ne na ɗaruruwa sun tura da yawa, sun ga cewa maulidin Annabi sallallahu ta'ala wasallam yana da asali kamar yadda aka yi bayani. To saboda haka, sannan kuma cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un, yana son ya kuntata fahimtar sani a cikin wani abu ɗaya. Yana nufin sai aya ta fito ta ce mana a yi maulidi sannan koko a'a an fassara da a yi maulidi. A'a, abinda ta take magana kan shi murna da farin ciki. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, koko yana son ya zare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga lafazin rahmatihi ne. Bayan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tazo, sannan wa rahmatul lil ladina amanu tazo, inna ma ana rahmatun muhdatun, yana ganin zai zare manzo Allah daga wannan rahama.
Lokacin na sai na taya ko baya abubuwan da yawa, amma a taƙaice shi wanda ya tambaya farko na cewa in wannan watan ya hita mutum zai iya yi shi, kila ana ba shi amsa a taƙaice kamin
To saboda haka to saboda haka To kusan cikin wannan shi ma wanda ya bada yayi wannan tambaya ta farko, a'a, ai shi annabi watan nuna farin ciki da murna da taron a zauna a faɗi sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam domin al'umma ta jiya halayen manzo Allah suke, ya ɗabi'un manzo Allah suke, ya sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke, babu lokacin da ba a da buƙata da wannan. Don haka ko a Rabiul Awwal ko a wajen Rabiul Awwal za a yi wannan ƙwarai da gaske, mai kyau ne ƙwarai da gaske. Wannan kawai Rabiul Awwal kiyaye munasaba ne.
Akramakallahu, cikin minti ko ƙasa da minti 1, saƙonka ga al'umma da zamu rufe da shi.
Saƙo ga al'umma, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Annabin nan da muke ta taruwa muna faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri, annabi mai tsoron Allah, annabi mai tsananin tawadu'i, annabi mai tsananin kaza, mai tsananin kaza. To waɗannan abubuwa duka Allah ta'ala ce yana ya imurce mu da mu yi koyi da ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala wasallam. Da haka al'umma ba abin da zai gyara mu illa komawa da riƙe ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam gam gam gam. Duk abin da zai zama wasila zuwa ga ya ƙara maka kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ƙauna, wajen koyi, wajen riƙo, to duka waɗannan a riƙe shi. Ko da in ka laluba a zamanin sahabbai ba a yi ba, to abin dai ba korarre ba ne, domin dama can duk abin da yake da asali a Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi abun ba, malamai waɗanda suke masu tunani tatacce da ilimi tatacce ba su kore wannan ba, saboda abubuwa da yawa waɗanda babu su zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To madalla, akramakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewarka a cikin wannan shirin da kuma bayanan da aka yi. Da fata a wani lokacin in wata damar ta samu za a kasance domin a ƙara faɗaɗa bayanai zuwa ga al'umma. Muna godiya ƙwarai da gaske, malam.
To Allah ya muna muwafaqa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla. To dan muka kawo ƙarshen shirin na Sakkwatawa Kwan Lahiya a wannan safiyar, sai dai in ce a tara da mu da misalin ƙarfe 9 domin jin mu da wani sabon shirin na Sakkwatawa Kwan Lahiya a kan wani maudu'in na daban. Yanzu kan amardin su waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, Shababul Faiza Al-Inyasiya, da kuma shi Sheikh Mansur Ahmad Makaranta Gusau da muka kasance tare da shi a cikin wannan shirin. Ibrahim Salihu Isa nake cewa assalamu alaikum.